Ga masu jan na kawo muku ainihin labarin, gashin na kawo muku. Magana ta farko shine, eh, tabbas ya tabbata za a ɗaura auren ga wannan baiwa Allah ba ta da wannan baiwa Allah ba. Kuma tabbas ya tabbata za a ɗaura auren a cikin January da wannan baiwa Allah ba ta da wannan baiwa Allah ba. Amma babban abin mamaki a nan shi na ga mutane suna faman zagin shi ba tare da sun san me ya faru ba, ko kuma wasu na zagin ta ba tare da sun san tabbas maksudin abin da ya haɗa su ba. Amma ku bani mintuna kaɗan, idan na gaya muku abin da ya faru na san za ku gane mai gaskiya, za ku gane mara gaskiya. Na sha gaya muku a social media ɗin, idan har ba sa miki rana aka yi da namiji bai san iyayen kika san iyayensa ba, wallahi ki daina sakar jiki kina wasu abubuwan. Za a misali a wannan abin, ita shi akwai masu yaba masa duk da akwai masu zagin shi, amma ita ko bango wanda yake yaba mata yake cewa sai da a dinga ji tausayin ta ana ce mata sorry. To dai na samo labarin da zan gaya muku a kafa guda biyu. Na farko a wajen makusantan su, sannan na biyu a wajen makusantan shi, abokin shi wanda na san da cewa ba zai iya faɗa min abin da ba daidai ba. To su ma dai wanda suka ba labarin iyakacin abin da suka ce sun sani kenan, wata kuma wani abin ya fito daga bayan dai iyaka abin da na samu muku kenan. Na farko dai an fara magana aure, sai da farko kamar iyayenta suka nuna ba su yarda ba da ita wannan ta farkon, amma daga baya an wuce level din, ina ga an fara magana genotype. Ai da labari ya riske ni, ta san genotype ɗinta, ta gaya masa tun wajen shekara ta wuce. Shi kuma da ya san genotype ɗin shi bai gaya mata ba, to kuma genotype ɗin bai zo daidai ba. Kuma ya san da cewa is not compatible, ya ci gaba da soyayya da ita. To daga baya sai ya fito ya gaya mata ce ga abin da ke faruwa. Ina ga wata 3 ne ko 4 suka gaya min. Babban abin da ya ban mamaki shine wata 3 ko 4 da ya gaya mata, yanzu ana shirin ranar auren shi bayan wata 4 da rabuwa da budurwar shi. Da haka ne yasa wasu mutane suke ganin da cewa kamar yaudara ta shiga ciki. Domin da rabuwar da suka yi da ita da ɗaurin auren nashi yayi kusa, wannan yake tabbatar da cewa daman ya daɗe yana tare da wannan baiwar Allah bai sanar da ita ba. Shin kuna ganin wannan abin da yaudara ko babu yaudara? Amma dai babban abin da na sani shine dai in dai Allah ya mutum matarka ce fa, ko duniya za su haɗu su ce wani ba za ka aure shi ba, sai ka aure shi. Idan kuma mutum ba matarka ba ne, ko kowa zai ce na so, kuma auren ba zai taɓa yiwuwa ba. Amma dai a ƙarshe abin da zan ce shine amarya da sabon sabon ango, Allah ya ba ku zaman lafiya. Ke kuma Allah ya baki haƙuri, Allah ya baki miji na gari. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Duk da dai kun san majority ba hali ko in ce ba hali na ba ne ba. Idan abu yana faruwa na fito ne bidiyo. So zan yi bidiyo ne akan wannan abin ya shafe ni. Abin da yasa na ce ya shafe ni, ni ma ina ɗaya daga cikin shaidu. Abin da yasa nake so in faɗa muku wannan magana saboda musamman mata sun zo suna just for Safira kaza da kaza. So kuma ana ganin like kaman yaron nan yaudarar ta yi, bai aure ta ba, ya je zai aure wata. Yes, zai aure Ahmad. To amma bari in faɗa muku abin da ku sani ba. Ni shaida ne. Ahmad ina ji last year half pre-wedding pics akwai tsakanin shi da ita. Akwai pre-wedding pics kuma babu wanda bai tunanin za su yi ba za su yi aure ba. Aka zo za a aure, kun san zamani ya waye. Za a je a yi gwadin genotype duk sanda za a gwada na mutum da na matar da zai aura, sannan a yi gwadin cututtuka da wasu abubuwa. An je an gwada Ahmad AS ne, already ya sani. Ita ma AS ce ita. Kun san cewa babu yadda za a aure yana AS, ita ma tana AS, si aure. Kun san sun sashi aure sikila za su aura. Ah, sorry, za su haifa. Wannan reason din ne yasa Ahmad bai aure ta ba. Har akan suka yi wani magana, har suna magana cewa su za a fita waje, za a yi menene, za a yi, to ya zama je ma abin ya zama kamar kun san dai kuma sikila shi sa aka ce a bincike. So amma mutane sun zo ba su sani ba, suna yanke hukunci, suna ganin kamar ya yaudare ta. Ahmad yana da budurwa, suna dating, kuma ba mutum ba ne wanda aka ce yau an san shi da wai yau a ce wannan budurwarsa ce, wannan budurwarsa ce, wannan ba budurwar shi bace ba. Majority tun da aka fara ganin yaron ne yana harkar social media da budurwa ɗaya aka san shi, ba sanin shi aka yi da 'yan mata da yawa ba. Idan kuna magana cewa 'yan social media ba sa auren junansu, ina Bado da Minaluwa sun yi aure, ina Jifir da Saira da Yaro da ba sa tare amma har yanzu da aure junansu. I'm sorry, ba zan ce wai ko da aure ko babu dai, amma haka nake ji, kuma 'yan social media ne. Akwai da yawa 'yan social media da suka auri junansu. So ana ganin wai kamar ba sa aure, mata suna wani just for kaza da kaza. Ku tsaya ku yi bincike sai ku ji mata nawa ne aka fasa auren saboda Jonathan, mata nawa ne, suna da yawa da aka fasa auren sa, amma saboda su ba 'yan social media ba ne ba a fito an fi yin maganganu ba. So ya kamata mutane ku ringa yanke hukunci. Kuma ni na tabbatar da cewa ita da za ku je ku tuntuɓe ta, idan za ta faɗa tsakaninta da Allah, kai ni nan gaba bidiyon har takardar zan iya nuna muku tabbin, har takardar na taɓa gani. Dan ma yanzu na ɗan goge wasu abubuwa na da confirm sai na kawo muku, har takardar zan yi posting. To da Allah ya kamata ku ringa sanin abubuwan da za ku ringa yaɗa, ku ringa yin bincike. Kar ku ga kawai bawan Allah ko shi baya ba shi da magana a zo kawai a ta maganganu akan shi.
Assalamu alaikum. So, with a heavy heart, I come to make this video. Let me drop this English. Let me do it with Hausa. Sabida gaba ɗayan mu fahimta. Sorry, my voice is like this. Mura ke damina, and I wish I can be more louder than this because Hausa, let me stick to Hausa. Raina a ɓace. Tun da safe na tashi na shiga TikTok and I've been seeing, ina ta ganin picture videos na is it Safira and Ahmed? It keeps popping at For You page ina. I don't really know them like that. Ba wai na san su bane kuma ba wai ina following ɗinsu bane. But in the videos na yawan popping for You page ina and I like them together actually. Shikenan kawai nake gani wai ai sun rabu. No, it's no, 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 no. No. It's not even, I can't, no, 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 no. I can't comprehend that. Like, ba ma ni kaɗai ba, na ga mutane da yawa na ta musu jaje, and then wasu mutane kuma suna ma mai da abin kamar abin dariya. Because to me and a lot of people ba ma abin dariya bane. How is it possible? How is it possible? Yes, kun fara soyayya nan ba ku gaya mana, but at the same time, we are all invested in this relationship. We are all together in one relationship tare. Muna nan tare. You understand? And you guys are perfect together, are so sweet together. I don't even believe it. Like, my friends and I are already muna mun fara ma dissecting abubuwan gaba ɗaya cikin group mu. You understand? So to me, that you guys are married, because na fara, there was a time that na kalla kamar ta fara jiki ita Safira, and I was saying that, oh, maybe you guys got married because wannan naku ya fito, pre-wedding picture ku ya fito, and then ta fara yin jiki. So I was saying that, oh, maybe you guys even got married secretly. That is not possible. See, it's not possible. You guys cannot do that. No, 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 no. Like, no. It's how can you even comfortably, like, no. Yo, we are invested. We are invested in this relationship. It has to work. In ma addu'a kuke nema, za mu yi mu taron muku addu'a. Like, I don't even believe it. I don't even believe it. Wani ne kawai a can ya zanna ya ma kawai fabricating ya fara wani don na invitation ɗin for football ne. Football what? Football what? Because God, you guys got to be kidding. No. I know someone was just seated there. Kawai ya ɗauka wayan shi ya ce yau ya tashi ne kawai zai yi video akan zai tada hankalin mutanen arewa akan Safira da Ahmed, and then he made that stupid post. Yes, because Safira and Ahmed, to me, they are married, and to all of us, they are dating, and to all of us, we are looking forward to ranar da za ce they are properly, legally, religiously, whateverly married. You guys are getting married.